Ya na ji, zo ka ji, zo ka ji. Zo zo, dama ina neman ka ne. Ka san me faru? Jiya Ibrahim ya ce min wai ya ga matarka a club.
Matata?
A club.
Matata?
Wallahi. Malabu, Malabu, zo Malabu. Na rantsa da Allah Malabu, yanzu nan naga Malam Usman da shidan matarka sun yi nan.
Matata kuma?
Yanzu nan.
Malam Usman?
Shi.
Yana ina?
Yanzu shi nan, ɗan iska mutumin nan ka shi hankali fa. Kai, la ilaha illallah.
Subhanallah. Amma ban fahimci abubuwan da kai ba. Mutum na farko ya zo, ka yi masa wata magana wanda bai kamata ba a shari'a. Mutum na biyu shi ma ya zo, ka yi kwatankwacin haka. Idan na fahimce ka, wannan shine abin da ake cewa annamimanci, haɗa mutum da mutum. Ko da ko wannan abin da ka faɗa gaskiya ne, ga hujja daga Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani: wala tuɗi kulla hallafin mahin hammadin masha in binami. Sannan hadisi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa la yadkhulul jannata namamu. Annamimi ba zai taɓa shiga aljanna ba. Ya ɗan uwana musulmi, wannan abin da kake ciki fitina ce, domin ka haɗa musulmi da musulmi fitina. Ka sani wannan zai iya haddasa rigima ba ma tsakanin mutum da mutum ba, wannan duniya ma baki ɗaya zai iya haddasa fitina. Saboda haka ina mai maka nasiha, lallai a matsayinka na musulmi ka ji abin da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah Ubangiji ya datar da mu. Wassalamu alaikum.